Ciki ne aka ce iyayen manzon Allah suna wuta. Ciki ne suka ce wai manzon Allah ya mutu ya bar bargon shi jingina wurin Bayahudi, duk yawan sahabban shi. Kuma a wannan shekarar inda tukka da warwara take, a wannan shekarar ta Hajjatul Wada, aka ce manzon Allah din da ya je aikin hajji raƙumi 100 ya yanka a matsayin hadaya. To kuma bayan wata 2 ne, wata 2 da 'yan kwanaki ne aka ce ya rasu kuma ya bar bargon shi jingina. Inda zaka gane ƙarya ce ta rashin kan gado. Sannan kuma a cikin wannan littattafan ba Buhari da Muslim, gashi nan a cikin Muslim aka ce idan mutum ya yi zina, ya yi sata, kuma ya mutu yana yi bai tuba ba, aka ce in dai bai shirka zai je aljanna. Ka tuna fa. Kuma tsabar rashin adalci na masu littattafan nan na hadisi, a cikin Buharin nan fa kakkamance hadisi na 3232 aka ce karuwa ce tana karuwancin bata bari ba, kawai daga ta ba kare ruwa aka bata aljanna. Amma su kuma yanzu masu karanta Alkur'ani su karanta Qur'ani, su yi sallah, su kyautata ma iyaye, su yi zakka, su yi sadaka, amma duk da haka kai wurinka yan wuta ne, ka ma canza masu suna, ka laƙa masu sunaye na sharri. Kuma in dan ƙaryata hadisi ne kai masu wannan hukunci, dama can hadisan kun ƙaryata kayan ku, tunda yan izala sun ƙaryata hadisan ɗariƙa, su ma yan ɗariƙa sun ƙaryata hadisan izala, su ma yan shi'a kun ƙaryata nasu, sun ƙaryata naku. Saboda haka dama kun ƙaryata junanku. Mu abin da ya rage kawai da muka tattaro wannan yayin ƙarerayin kawai muka kai su bola, shine laihin. Kuma wannan da ya zama ga ƙarairayi an wa manzon Allah, ina kallon su na san an yi, in ki tona masu asiri, wallahi tallahi rayuwata ta zama bata da amfani kenan. Shine Allah mai girma da ɗaukaka yake gayawa al'umma, ya ce shi Annabi Isa, inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min allazina kafaru, yace wa ja'ilul ladzina tabauka fawqa allazina kafaru ila yawmil qiyamah. Mabiyanka su ne sama da kafirai, su ne musulmin kenan, har zuwa ranar tashin alkiyama. Thumma ilayya marji'ukum, sannan kuma zuwa gare ni majuyarku take. Fa ahkumu bainakum, zan yi hukunci tsakaninku, fi ma kuntum fihi takhtalifun, cikin abin da kuka kasance kuna sabawa juna. Yace yaya?
فأما الذين كفروا فأعذبهم
Cewa Annabi Isa zai sauko, ƙaryata waccan aya ce da ya ce falan mata wa faitani kunta antar raqiba alaihim wa anta ala kulli shay'in shahid. Annabi Isa ya riga ya mutu, domin Qur'ani ya gaya mana shi Annabi Muhammad, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulallahi wa khatiman nabiyyin, wa wata kira wa khataman nabiyyin. Annabi Muhammad shine cikamakin annabawa, daga shi annabawa sun ƙare kenan, wani annabi ba zai zo ba. Kuma idan ka ce Annabi Isa zai dawo, akwai wata ayar da ka karyata, domin an ce shi Annabi Isa ya ce ya ti min ba'di yasmuhu Ahmad, bayan na rasu wani annabi zai zo. Min ba'di ya ce bayana, to in Annabi Isa ya ƙara dawowa, Annabi Muhammad ba bayan shi ya zo ba kenan. Ina fata an gane, shine ya ti min ba'di yasmuhu Ahmad. An fidda ƙarya nawa? Ɗaya, shine cewa Annabi Isa ɗin zai sauko. Ƙaryata wannan aya ce ta cewa Annabi Muhammad shine cikamakin annabawa. Na biyu da aka ce wa ya kasuru saliba ɗin nan zai karya cross. Na farko da kace zai karya cross, wannan baka taba ganin jan hada irin wannan ba. Shi Qur'ani cewa ya lakum dinukum waliya din, ku yi addinin ku in yi nawa. Saboda haka Allah ya ce idan kun zanna da waɗanda ba musulmi ba, ku yi masu adalci. La yanhakumullahu anil ladzina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsidu ilaihim. Allah ce bai hane ku ba akan ku yi kyakkyawan mu'amala da waɗanda ba su yaƙe ku a cikin lamarin addinin ku ba, ba su hidda ku daga cikin gidaddajin ku ba. Ku yi masu adalci, shine ku yi masu da'a ta zamantakewa, kuma ku yi masu adalci, domin inna Allah yuhibbul muqsitina, Allah yana son masu adalci. To anan idan ka ce shi Annabi Isa zai je ya karya cross, saba ma wannan aya ce. Mu je na uku da aka ce wa yaqtulul khinzira, zai kashe alade. To ina Allah ya gaya maka? Duk wanda ya kashe mutane alade sai ya biya su. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Kana kashe ma'arni alade, wallahi kai ka kotu kawai. Abinda Allah ya hana ka kawai kakace shi. Hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahamul khinziri. Kaji abinda Qur'ani yace, an haramta cin naman alade, amma Annabi Isa wai ya dawo duk inda ya ga aladu ya kashe su. A'a, wannan ba za a yi wannan ba. Nawa kenan aka samu? To sai mu gangara. Shi wannan wa yaqtulul khinzira shine na nawa? Shine na uku. Sai mu tafi na huɗu, wa yada'ul jizyata.
An ce zai sauke jizya, shi kuma Qur'ani ne ya ce hatta yu'dul jizyata ayyadin wa hum saghirun. Kenan cewa za a sauke hadaya ƙaryata aya ne ai. Mu je na biyar na ƙarshe kenan. Na biyar na ƙarshe shine wai wa yafidul malu, kuɗi za su yawa, hatta la yaqbalahu ahadun, har ba wanda zai anshi kuɗi. Allah ya gaya maka ƙarya ne. Walau basatallahu rizqa li ibadihi labaghaw fil ardi. Allah ce da za a ce kowa ya kuɗi, ai da hauka ya tabbata a duniya. Allah bai yi haka duniya ba. Ya basudur rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdiru lahu. Allah shi yana azurta wanda ya ga dama, ya talauta wanda ya ga dama. Cewa wai za a zo kuɗi yayi yawa, in dai wannan kake jira, sai dai talauci ya kashe ka. Amma zancen Annabi Isa zai zo kuɗi su yawa, wannan ba za ka gan shi ba. Ai shi yasa ka ga irin waɗannan miyagun hadisan ake ba a son muna tsamowa. Abinda ake so a tai da karatu sululu, shikenan shikenan, ai shiru. Wannan kuma ba zai yi ba. Duk wata ƙarya da ke saƙe sai mun riƙa zaro ta. Kuma wannan zagi da kaji suna yi, ba su da wani abun da ya rage masu ma duniya in ba zagi ba. Ni Yahaya Masussuka, duk sadda na yi wa'azi, duk wanda ya faɗi mummunan magana, ai na fara magana ran nan sai network ya mana halin shi. Ni Yahaya Masussuka, duk wanda ya fito ya yi zagi, to ni ban rama zagi. Abin da ke gabana shine duk abin da kai to ka jama Buhari da Muslim. Su zan zo kawai in buɗa.